Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Gudun Wuce Sa'a, kashi na 9 na marubuciya Ummu Amir. Wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Zama suke yi na amana, babu cuta babu cutarwa. Kowa ƙoƙari yake ga ya kyautata wa ɗan uwan shi. Musamman Mama Safiya ta jajirce sosai wurin ganin ta haɗa kan yaran su. Duk da cewa yaran in dai suna tare to tabbas baka raba su da faɗa. To ko da fa sun yi faɗan, ba ta taɓa goyon bayan wani ta bar wani. Tana nan zaune tana sai da kayan tarkacenta, tana wanki, tana guga ga duk wacce take buƙata a unguwa. Ta zauna ta rungumi mijinta da kishiyarta, ko in ce uwarta, da kuma yaransu. Ta ci gaba da gudanar da rayuwarta duk da cewar ta fitar da komai a rayuwarta dangane da abubuwan da suka faru da ita a baya. Wasu lokutan idan ta zauna ta shiru tana tuno Abubakar da irin zaman da suka yi, sai ta ta kuka tana mishi addu'a. Ita kuma Masauda tana fita buga-bugarta wadda ta saba. Shi ma Bilyaminu yana iya ƙoƙarin shi wurin ganin ya tsare musu lalurar su iya gwargwado. Kuma Mama Safiya tana alfahari da shi domin bai taɓa nuna bambanci ba tsakanin su Hayam da su Neha. Komai zai yi iri da yake musu. Bai taɓa fifita wani akan wani ba. Suna nan zaune lafiya, suna mutunci sosai da gidan Alhaji Abba. A yanzu sai in ce sun riga sun zama 'yan uwa, musamman Alhaji Abba da Hajiya Hassana. Suna matuƙar tausaya Mama Safiya da yaranta. Shi yasa suka tsaya tsayin daka wurin ganin sun tsaya mata a kowane irin yanayi. Alhaji Abba yana matuƙar girmama Bilyaminu da Masauda, ganin yadda suka riƙe waɗannan bayan Allah hannu bibbiyu. Haka suka ci gaba da rayuwa kwanci tashi har Hayam, Neha, Dina suka kai SS3. Su kuma sa'ar manja nan Diyam da Diyam suna SS1, wanda yanzu su Hayam suna kan shirye-shiryen zana exam ɗinsu ta ƙarshe. Kuɗin lesson na musamman Abba ya biya musu su uku, wanda bayan class suke tsayawa da kuma weekend, domin ya gaya su mama cewar a ɗauke musu komai na aikin gida tukunna har su kammala, domin yana so jarabawa su ta yi kyau a samu su samu admission zuwa karatu mataki na gaba. Neha, Hayam da kuma Dina ƙawaye ne na hakika. Wai Bahaushe ya ce in ka ga raƙumi ka ga buzu, to haka suke, komai nasa tare suke yin shi. Bacci kawai yake raba su. Sai dai halayyar Neha da dogon burinta na rayuwa ya sha bamban da na Hayam. Neha ta shahara a wurin ƙarya da son samun abin da ya fi ƙarfinta. Sai dai Hayam kam akwai kirki ga matuƙar tausayi, amma fa akwai saurin fushi domin ita ta tsani wulaƙanci. Dina kuma sai in ce wani lokacin tafiyarsu takan zamo ɗaya ita da Neha, sai dai ita gidansu da akwai, shi yasa akwai ta da alfahari. Kuma ita ma ba ta hulɗar ƙananan yara, amma kuma bata kai Neha ba domin Neha ta yi mugun nisa. Mai karatu zai fi kyau mu bibiyi rayuwarsu domin mu ji yadda suke gudanarwa. Yau ta kama Asabar ce, zaune suke kan corridor ɗin class ɗinsu bayan sun fito daga lesson ƙarfe 12 na rana. Kowa ya watse, ya rage daga Hayam, Neha sai kuma Dina sai kuma ƙawarsu Isha, wadda duk suna jira ne a zuwa ɗauke su. Hira auren Isha suke yi, yanda bikin zai kasance, domin za a yi biki ne bayan ƙare karatunsu da wata ɗaya. Shine yanzu duk suka zauna ba su da wata magana sai labarin bikin. Isha ce ta ce, "Wai ni kan dan Allah ya batun fitar da ankon nan ne? Mami ta dame ni da zancen in fitar da anko in bayar a rarraba, domin kuwa ana damunta da tambaya. Shine ta ce za su je su da anti su fitar. Na ce mata a'a, su je su fitar da nasu su bar namu, tare da ku za mu je mu fitar." Neha ta ce, "Haba ita kuma mami kada ta yi mana haka mana. Ta bari cikin satin nan idan muka samu lokaci sai mu je mu fitar. Amma ni gaskiya na fi son a fitar da mai masifar tsada inda zai yi kyau sosai ya ɗauki idon abokan ango a wurin dinner. Ka samu kai ma ka kama naka domin bikin Isha, haba." Dariya Dina ce ta ce, "Ni fa daɗi na da ke mutuniyar baki da wasa a lamarinki." Dariya ita ma Neha ta yi ta ce, "Kin san na na fi son komai za a yi a riƙa haɗawa da ta alfarma. Harkar girma yanzu kin ga a samu a fitar da ankon at least kala uku. A baya ta walima, a tamfa ta kamu, sai kuma cordless na dinner. Ya kamata bikin nan mu fita domin Sa'id ba ƙaramin mutum ba ne.
Rankatakaf dangin su an ce babu ƙananan mutane, ke hatta da masu gadin su 'yan ƙasar waje ne. Sannan shi kanshi fa Sa'id ɗin ba ma a ƙasar nan yake zaune ba. Kin ga ko abokan shi da za su zo, tabbas ai ba ƙarya. Hayam wadda tunda suka zauna suna labarin su kanta yake sauke a ƙasa tana duba littafin ta, bata ɗago ba sai yanzu. Jin maganganun ne ya sa ranta ya masifar ɓaci. Batan sanda ta buga wani mugun tsaki ba, tare da miƙewa tsaye ta jajakarta da nufin tafiya. Isha ce ta kalle ta da mamaki ta ce, "Haba Hayam, ina kuma zaki je ana shawara?" Kamar ba za ta tsaya ba sai kuma ta jiyo ta ce, "Shawara? Wannan ai ba shawara ba ce, rashin abin yi ne. Kuma na ga da alama ba ku da abin yi, shi yasa nake so ni in tafi domin ina da abin yi." Fuskar su ɗauke da mamaki suke kallon ta. Ni ta ce, "Kamar ya kenan?" "Ito na ji tsare-tsaren naku na masu kuɗi ne. Mu kuma talakawa ai sai mu ja gefe domin ba mu da halin kuɗin yin wannan ƙaryar. Domin gare ku masu kuɗi ba ƙarya ba ce. Mu kan 'ya'yan gidan Malam Shehu ai wannan a wajen mu abu ne babba." Cikin fushi ne ta taso mata da masifa ta ce, "To bismillah, kin fara halin naki ko sayyada ustaziya mai biyar mu da muguwar kalmar talauci? Wallahi mu da talauci ya bi hagu mun bi dama ehe." Girgiza kanta kawai ta tare da yin wani murmushin takaici ta kalli Isha ta ce, "Ni dai Isha zan ce idan lokaci yayi ina miki fatan alheri. Dama dina ni kun san ba gurin zuwa na ba ne. Walima ce zan je, sai kuma gashi an yi rashin sa'a sai mai abaya ta dubban kuɗi, ni kuma ba ni da hali." Tana kaiwa nan ta juya za ta tafi, Isha ta tare gabanta. Har hawaye sun fara taruwa a idanta. Ta ce, "Amma Hayam, kin bani mamaki. Kar ki manta ke fa ƙawata ce ta amana. Tun muna firamare har secondary class. Seat ɗinmu ɗaya, duk wulakancin da kike mini na daure na shanye. Duk tsawon zamana da ke so bi kawai kika taɓa zuwa gidanmu. Amma ni ban san iyakar zuwa gidanku da na yi ba. Sai dai su ne ha su zo. Duk na yi haƙuri, amma yau ne za ki kalli tsabar ido na ki ce wai ba za ki samu da damar zuwa bikina ba. Wai kina fatan alheri. Na ji ba za ki yi anko mai tsada ba. Yanzu ki faɗi ya kike so a yi. Yanda duk kike so haka za a yi." Wani matsiyacin tsaki ne ya ta buga ta ce, "Don Allah Isha, kada ki tsaya biye mata. Kin san ta sarai, idan aka ce za a biye mata to fa ba za a taɓa yin abin ƙwarai ba." Girgiza kai Isha ta ce, "A'a ne ha, ku bar ta, ni na yarda duk yanda take so hakan za a yi." Ta ce, "To idan har da gaske kike kina so yanzu, to lalle a fitar da anko na 5,000. Walima kuma a bar mutum ya saka duk abin da yake da hali. Dina kuma dama kun san ni ba wurina ba ne. Duk yanda kuka ga dama ku yi, amma kun san halin da garin yake ciki, iyayenmu ba su da kuɗi. Ko yanzu saboda kawai ina da ke Isha, amma wallahi da ba zan ɗora wa mama wannan nauyin ba, tana ji da kanta da kuma sauran lalurorinmu." Neha ta ce, "Wai ke duk lokacin da aka yi magana sai ki ce mama mama, ai akwai ummi, akwai abba, akwai baba." Ki da Allah gafara ta mara tunani kawai, ai ke ce mara lissafin. Idan aka yi magana sai ki ce ga Alhaji Abba. Shin shi abban gida nawa kike so ya rabu? Abba ne ya ɗauki nauyin karatun mutum muna firamare har muka kawo yanzu. Sai kuma ya kuma sake biya mana muka zo nan makaranta. Ga na lesson shine kuma kike so ya ɗauki wannan nauyin, banda duk na sauran karatun lesson islamiyya, boko duk yana kwatanta mana. Amma shine yanzu kike so ki kwaso mishi wani abin ki ce wai gashi. Dan Allah ki riƙa abu na hankali. Shin dan Allah ne ha duk wannan baki gode wa Allah ba? Baba yana ji da neman mana na abinci, su mama suna ji da yan ƙananun bukatunmu. Ga mu ga kuma ƙannenmu. Wallahi ni kullum ina gaya miki bi duniya a sannu sai ki zauna lafiya. Kuma Bahaushe ya ce duk wanda ya hau motar kwaɗayi to tabbas sai ya sauka a tashar wulakanci. Ne ya ki wa kanki faɗa. Motar Abba ta hango ya zo ɗaukan su, kawai ta miƙe ta bar su nan. Tsaki ne ta ja ta ce, "Aikin banza. Kullum dai haka za ki ƙare, ke kullum sai ki zauna kina mutane nasiha, ke kika sani yar wahala kawai." Dina ta ce, "Wai ni kam dan Allah ya ishe mu haka." Sai kuma ta riƙe hannun Isha ta ce, "Kin ga Isha, dan Allah ki haƙuri, na kamar ranki ya ɓaci. Ki ƙyale Hayam, wasa take yi. Insha Allah kowane event za ta zo." Murmushi ne ha ta yi, sannan sama sama ta ce, "Ki yi haƙuri Isha. Insha Allah komai tare za mu zo idan lokaci ya yi. Mu je, kin ga ke ma ga direba ɗin ku can ya zo." Suna isa Hayam har ta shige bayan motarsa ta samu wuri ta hakimce tana ta fushi, ta rasa wata irin rayuwa Allah ya yi wa 'yar uwarta da mugun son abin duniya.
Amma ita kam tana yi mata addu'a kullum, Allah ya canza mata wannan halin da take ciki. Sai isa gida ran na matuƙar face ta ce, "Mama, sannu da gida." Tana faɗa ta faɗa a ɗaki tare da zubewa kan katifas wacce aka yi kwalemar ɗakin su Dina aka ba su. Ita kam ne ran ta fes ta gaida mama, ta ajiye kayanta, ta ɗauki buta ta shige ban ɗaki. Mama na ganin haka ta murmushi, ta ajiye tsintsiyar da ke hannunta, ta bi ta ɗakin ta zauna kusa da ita. Ta ce, "Na san dai wannan fushin ba zai wuce Neha ba." Ɗagowa ta ce, "I mama, Neha ba ta da tunani, ba ta da lissafi kwata-kwata, kuma a kullum abubuwan ta ƙara gaba suke yi." Murmushi mama ta ce, "Ɗan uwanka ɗan uwanka ne, baka taɓa canja mishi. Ki yi haƙuri ki ci gaba da mata addu'a, kina ƙara jan hankalinta, kina mata nasiha. Kuma shi mai nasiha an fi so ya riƙa nasiha cikin sigar lallashi ba cikin masifa ba." Ce fuska ta ce, "To yanzu kuma mama, dan Allah meye na masifa a ciki? Daga cewa gyara kayanka?" Murmushi mama ta sake yi ta ce, "Idan a ruwan sanyi kuka yi magana to tabbas da baki shigo kina ɓata rai ba. Tashi ki je ku ci abinci. Mai nasiha a ruwan sanyi yake nasiha ba a ruwan zafi ba." Miƙewa ta ce, "To mama, insha Allah zan kiyaye." Nan wurin cin abincin suka fara labari sama-sama, kafin su ƙarasa har sun shirya suna labari har da dariya. Dama haka suke, yanzu za a ɓata, yanzu kuma za a shirya. Bayan sun gama cin abincin sun yi sallah azahar, sai ga Dina ta shigo gidan. Mama na zaune tana ninke kayan wanki, ta gaishe ta. Ta amsa, sannan ta ce, "Mama, gaskiya ki yi wa Hayan magana. Duk yanda muke da Isha, ko in ce yanda suke, domin sun fi kusa, bai kamata ta ce ba za ta je bikinta ba. Ya kamata kowace rana ta je har a kammala bikin nan." Mama ta ce, "Gaskiyar ki ko, za ta je insha Allah, Allah ya nuna mana lokacin da rai da lafiya." Jin yadda suka matsa mata yasa ta ce musu to sai ta yi shawara da Ummi tukunna da kuma Arman da Janam. Ita a ranta ko da za ta je bikin, walima ce kawai da yinin biki. Su kuma so suke yi kowace rana a ce har da ita za a je. Sun fi son hakan. Bayan kwana 3 da yin magana, suna zaune gidan su Dina. Bayan sallar magariba suna kallo sai ga Aisha ta shigo gidan da murna. Suka tarbe ta. Hayam ta ce, "Wannan shine ba zata Aisha, daga ina haka a cikin daren nan?" Murmushi Aisha ta yi tare da ajiye ledojin hannunta. Ta ce, "Wallahi daga gida muke. Gani ne har an kusa bikin, ke kaɗai ce baki san Sa'id ba. Shine na kawo miki shi. Saboda da kunya a ce sai gurin bikin za ku haɗu." Zaro ido Hayam ce ta ce, "Me? Kin ga to ai yanzu Abba baya nan, kuma shi ma baba haka ba su da daga masallaci ba." Miƙewa ne Hati ta ce, "Haba Hayam, gaisawar da za mu yi da Sa'id dole sai su baba sun sani?" Hajiya Hassana wadda ke sakowa daga kan sama ta ce, "Wannan gaskiya Hayam ne, komai za ka yi ka fara sanya iyayenka a gaba, ka nemi izinin su." Murmushi Isha ta yi ta duka har ƙasa ta ce, "Mami, ina yini? Sa'id ne yake so dama su gaisa ya tambaye su batun bikin." Mami ta ce, "Ba damuwa, za ku yi tafiya amma kada ku jima." Wani farin ciki ne ha ta ji tuna har ta miƙe ta shige gaba. Fadi take cikin ranta ta gode Allah da su Isha suka zo suka same su gidan Abba. Ba same su a gidansu ba. Da tabbas ta san dole ajin su zai rage a wurin Sa'id. Dama ita halayyar ta ce in dai ƙawayenta za su zo to fa bata taɓa nuna musu gidansu ba, sai dai su same ta gidansu Dina. Ta ce musu nan ne gidansu. Cikin mota suka same shi, ganin sun zo ya buɗe ya fito. Ganin motar ya sa Neha ta ji wani irin sanyi a ranta. Ji take yau ina ma a ce mamallakin wannan motar mallakinta ne. Da fara'a ta tarbiye suka gaisa, ya ce, "Na san ƙawayen Dina. Neha, to ina Hayam ne mai mana wulaƙancin nan?" Dariya duk suka yi. Isha ta ce, "Ya Sa'id, ka ganta nan mai kan kwakwa." Suka sake fashewa da dariya. Hayam ta ce, "Dan Allah ka rufa min asiri. Wane ni in yi wa Isha wulaƙanci? Wallahi kawai dai bana samun lokaci ne, abubuwa sun yi yawa." Isha ta ce, "Haka kike kullum cikin ayyuka, baki da excuse." Murmushi ta ce, "To ni dai yanzu a yi min afuwa, tuba nake." Kiran shi aka yi a waya, ya ɗan ja gefe yana amsa kiran. Nan Isha ta ce, "Maganar event ce za mu yi. Sai ku san me za a yi, domin idan ya wuce ba zai dawo ba sai bikin." Bayan ya kammala da ya ce, "To na so mu yi magana da Aisha. But ta ce ita dai sai tare da ku, kamar da me da me kuke so a yi?" Shiru suka yi na ɗan lokaci domin suna nazari Hayam kada su yi magana ta wasale su ta ce ba daidai suka yi ba. Sai can ne ha ganin ba wanda ya ce komai. Ta ce, "To a gaskiya dai muna so mu yi kamu Walima da kuma dinner party. Duk da dai an tsara wurin dinner da komai yana wurin ku, sai dai a bayar da sauran kuɗin event ɗin, su decoration da dai sauran abubuwa, musamman kaga irin biki naku na manyan mutane. Girgiza kai Hayam ta ce, ni a nawa hangen duk abin da aka ga ya dace kawai a yi, ba dole sai an tsaya wannan dogon lissafi ba. Kuma ba mu san tsarin ka ba, maybe kai plan ɗinka sai ya fi wanda za mu yi. Albarka ake nema a aure, ba ƙyale-ƙyalen biki ba. Murmushi ya gada kanshi, wanda shi kaɗai ya san me yake lissafi. Nan ma shiru suka sake yi, sannan ya ja numfashi. Ya ce, a gaskiya Hayam, tunaninki ya burge ni. Sai dai na ce ta bar ni kawai, ta ce ita lalle dole sai dai na zo mun yi magana da ku. Kamar kin san abin da yake raina kenan. Ku bar ni da plan ɗina, ina ga zai fi. Yanzu ku bar magana komai, ku je ku mayar da hankali ga karatunku. Allah ya bada sa'a. Duk suka ce amin, Allah ya tsare hanya. Ya ce amin, na gode sosai. Na ji daɗin haɗuwar mu ta yau. Kuɗi ya ciro a aljihun shi ya miƙa wa Dina. Sai Hayam ta janye ta ce, haba, kai ko wani irin kuɗi, ana zaune kalau. Ai yanzu an zama ɗaya. Na Allah ka bar su, Allah ya nuna mana lokacin ya sa a yi cikin nasara. Murmushi kawai ya ce, sanin an zama ɗayan ne shi yasa. Ai wannan na sa kati ne, don Allah ku yi haƙuri ku karɓa. Da sauri ne ha ta karɓe kuɗin ta ce, to an gode, Allah ya albarka. Isha ta ce, to mun gode, sai da safen ku, sai mun haɗu gobe. Ganin Hayama ta shiga gida ya sa su ma suka bi bayanta. Isha kuma ta shige motar suka kama hanyar gida. Kallonta yake a hankali ya ce, Isha, na ga kalar ƙawayenki. Shawarar da zan baki shine ki saki mai ƙaramin tunani, ki riƙe mai nisan tunani. Ki kwantar da hankalinki Isha ta, insha Allah komai yanda kike son shi haka za a yi. Ta ce, na gode ya Sa'id. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi sauraro lafiya. Assalamu.